Duniya Biyu Mabambanta, kashi na 32. Alhamdulillah, Maman Shakur, Maman Shukur. Ko Amidi ya san ba su shigowa ɗakin shi unexpected, and Widad was the last person da zai expecting ɗin ganinta. To ita kuma Ammi ta riƙe ta, bai gane ita ce ba ce saboda ɗakin ya yi duhu. A kashi na 31 inda muka kwana kenan, alhamdulillah. Ga mu cikin kashi na 32 wadda ya samu rubutowa daga Aisha Muhammad Maman Shukur, yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi. Wani irin murmushi ta yi masa, ta tsaya cak, shi ɗin ma yana kallon ta. Ta tako ta zo gaban shi, ta koma ta bayan shi, ta rungume shi ta baya, hannunta na kan ƙirjin shi, ɗaya na kan cikin shi. Ta shafa cikin shi tana yi murya can ƙasa take maganan, "Kyakkyawa na, I miss you." Sauke ajiyar zuciya ya duk da ya gane ita ce tun yanda ta zo ta rungume shi ta baya. "I miss you more, pretty." Til da bai juyo da ita ba kuma bai daina sauraron ta ba. Shafa cikin shi take da hannunta, tana shafa mishi ciki, tana gangarowa da hannunta zuwa ƙasan maran shi. Ta ɗauki minti 2 tana haka kan daga bisani ta gangaro da hannunta gaban shi. Wani irin saurin zabura yayi tana shafo gaban shi. Ta yi kewan abin sosai ita ma. Juyowa kawai yayi da sauri ya fuskance ta, ya tafko bakinta ya fara kissing ɗinta, tana maida mishi da martani. Sai da suka ga tsayuwar na neman gagaran su, ya ɗauke ta ya ajiye ta kan gado, ya haura gadon ɗin tare da cire mata riga, ya fara squeezing na ƙirjinta all over kamar wani mahaukaci. Ya fara bata head. Dukan su ruɗewa suka yi kamar ba su ne aka ce an ba su 30 days na hutu ba. Wani irin numfashi da gurnani da za ta suke saukewa a wasannin nan ne suka samu suka yi release ta yi. While it was so hard, sucking ɗin shi kawai ta yi, shi ma ya samu ya releasing a wurin kafin ya ɗauke ta su yi wanka su fito suka bi lafiyar gado. To wannan kenan. A gurguje dai mu ƙarisa abin da ya rage a labarin Duniya Biyu. A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya, kullum sai sun gamsar da junansu, amma dai ba ta hanyar sex ba. Abin da ya lura da shi, kamar cikin nan ya sa mata bala'in jaraba da son sex, but yana iya ƙoƙari don ganin ya hana kanshi saboda he want her too bad. Wani zaɓin wani zubin ma da ƙyar yake iya samun bacci. Yau ɗin ma kuwa haka abin yake kullum. Garin ya kasance so quiet. Suna kwance kan gado, Wida ta fara mishi kukan rigima, tana tura mishi ƙirjinta gaban shi, tana tura mishi ɗaya baki, tana kamo hannun shi tana kaiwa alamun ya sha mata. She has buƙatar hakan ɗin ba kaɗan ba. Buɗe baki ya yi ɗan lasho ƙirjinta da harshen shi. Wani irin ihu ta haɗe da gantsarewa, ta riƙo shi gamgam kamar rayuwarta abin da aka turo ta ta yi kenan. Tana wani malalacin ihu alamun tana jin daɗin every single moment da suke sharing at the moment. Tashi ta yi ta haura kan shi, ta zauna a kan shi kaɗan kaɗan, tana so ta sa manhood ɗin shi a cikin gabanta. Riƙe ta yi da sauri ya ce, "Baby, doctor say you need to rest for a whole wata ɗaya. I don't want injuring you." Turo baki ta yi tare da maƙe masa kafaɗa ta ce, "But I want this ya shiga ciki." Tana nuna masa gaban shi. Kallon ta yayi da idanun shi da suka fara kankancewa, mugun sha'awa ne ke damun shi, ya ce, "It is not good for you and your baby." Kasa ƙarisawa ya sanadiyar zama da ta yi, tana zama a kai tana washe haƙora da murmushi. Moving gaba ta ƙara yi haɗi da sake wani irin moving, dukansu suka sake wani nishi tare. Mazaunanta ne suka ƙara shigar da abin tsakiya inda ya taimaka mata. Ta fara ƙasa da sama a kan shi, yana wani irin ƙara tare da ƙara tura mata abin, ganin baya samun ta yadda yake so, gashi tana son wahalar da kanta. Ya kwantar da ita ya fara yi da kanshi. Losing na control ya fara yi domin ya manta da last time da ya same ta a haka. Ta kusan kwana 3 amma bai kawo, wayo Allah. In ta kawo har sau uku amma ko sau ɗaya bai yi ba. In ture shi ta fara, ko kaɗan bai san tana yi ba. Wani irin ciwo kanta ya fara ta yana wani juyawa ta farfasa kamar an jona mata wuta a kanta take ji. Hakan ya sa ta fara ƙoƙarin ture shi da ƙarfi, amma ina, babu damar haka. Wani irin mugun sarawa da kanta ya yi, take kawai ta zube sume.
Sai da ya har sau huɗu kafin ya bar ta, duk da ta suma. Yana sauke ajiyar zuciya ya kwanta a gefenta, ya kai hannun shi ya taɓa ƙirjinta, ya ji shiru, babu response. Ya juya ya kalle ta, ya ga idonta a kulle alamar bacci. Tashi yayi ya kunna wutan ɗakin, ya ganta a kwance babu motsi. Da sauri ya taho inda take ya taɓa ta, no response. Ƙirjin shi ne wani irin ba da wani irin mugun bugu. Ya dubi ƙafafunta da kallo, ganin babu jini ne yasa ya ɗan ji dama dama. Ya sauka daga gadon ya je toilet ya haɗa ruwa mai ɗumi, ya ɗauko ta ya sa ta a ciki, ya wanke mata fuska. Ya ji ta sauke ajiyar zuciya tana ƙoƙarin buɗe ido. Kallon ta ya dinga yi har ta gama buɗe idonta. Ta sauke idonta akan Walid wadda ke mata murmushi. Murya can ƙasa ya ce, "Lazy girl." Kallo ta masa kallon ƙurilla ƙuru, tamkar mai son tuno wani abu. Can ta sauke idanunta haɗi da tsuke baki tana kallon kanta da take cikin ruwa a bahon wanka, ga namiji a gabanta. Ta sa hannu ta rufe ƙirjinta kafin ta yi wani irin mugun ihu cikin harshen Larabci, ta ƙwala wa Abi ɗinta kira haɗi da ture Walid da yake jikinta tana komawa baya. "Abi, amma." Tashin hankali yau ake yin ta kenan cikin littafin Duniya Biyu Mabambanta. Maman Shukur marubuciya. Ga mu cikin kashi na 32, yayin da kuma a daidai lokacin da hankalinta, ko mu ce memorinta, ya dawo. Kun ji dai yadda take ƙwalawa Abi da amma kira. Me kuke tunanin zai faru kenan? "Abi, amma, Abi, amma, amma, amma." Ta sake kwala musu kira da dukkanin muryanta, jikinta na jin wani yanayi na rawa, tana ƙara nitsar da jikinta a cikin ruwa. Ganin ƙaton namiji gabjeje a gabanta yana kallonta, ganin situation ɗin da take ciki ne ya gane lallai ko memorinta ya dawo, ta tuno da baya. Hannu ya ɗaga zai mata magana, da tattausan murya yake cewa, "Calm down, let." Wani ihu ta yi masa, hawaye na gangarowa daga idanunta, ta ce, "Man ant?" Ehe, in koma yaren lahira. To yanzu kan fa kenan za a fara ta, sai ku nutsu masu sauraro, dan babu fassara, don haka da yaren Larabci za a yi ta, duk da ne nema ba iya wannan ba. Mene man ant? To shikenan, who are you? Shiru yayi, ya kasa amsa mata, jin Larabci take clearly, tauna masa Larabci ba Turanci ba. Cike da tashin hankali take kalle kalle a cikin bayin, ta ce, "Aina ana wa ana wa aina walid wa aina ana walidaina? Ina nake? Ina iyayena suke?" Ta sake wurgo masa Larabci gangariya. Ya ɗaga mata hannu ya ce, "Listen, Sabiha." Ai da sauri ta katse shi ta hanyar cewa, "Sabiha?" To alhamdulillah. Kun ji dai ina gaya muku yanzu Larabci za mu riƙa yi, so don haka wallahi ku nitsu, ni ma ba ƙwarewa na yi ba. Da sauri ya ce, "Sabiha, listen." I da sauri ta ce, "Sabiha is me, Widat, Widat bin Usman bin Jalun." A nitsa ya ce, "All right, calm down, Widat, ki gama wankan tukunna." Da sauri ba tare da ta bari ya gama magana ba, tana kuka cikin kuka ta ce mishi, "Kuzni ila walidai, ka kai ni wajen iyayena." Allah ne kaɗai dai yasa ya iya Larabci, da bai san ta yaya zai dinga jinta ba. Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Ok, zan kai ki, amma ki bar kuka, ki gama wanka ki fito mu je." Da wani irin sauri kamar wacce ta tuno da wani abu ta ce, A Ahmad, aina abibi, aina habibi Ahmad, zauji Ahmad?" Da wani irin mummunan faɗuwan gaba ya mata wani irin kallo, sai kawai ya tashi da wani mugun gudu a nitse. Ta rinza idanunta ganin gabjejen namiji a gabanta tsirara, sai da ta ji ya fice daga bayin ta buɗe idanunta. Ta tashi da sauri ta shige ruwa, ta ji za ta faɗi luwu, ta samu ta dafa bango, ko kaɗan ba ta da ƙarfi. Ta dafa ta fito tana sauke ajiyar zuciya. Ta kai minti 2 kafin ta fito ɗaure da tawul, tana kallon ko ina na jikinta da yake rawa. Ganin babu kowa a wurin ne yasa ta yi wajen wardrobe ta nemi jallabiyan da ta gani na Larabawa baki, ta sa ta shirya ta ciki, ta nannaɗe kanta da gyale, ta sa takalmi ta fito. Bata tsaya neman komai ba, ta yi bakin ƙofa da saurin ta tamkar za ta tashi sama. Su Ammi da ta gani a falo da Walid da ya je kira su ne, yana sanye da t-shirt da jeans. Tsabagen tashin hankali ko botaran ya kasa sawa, suna tsaye tarko tarko. Ganin ta fito daga bedroom ɗin ne suka bi ta da kallo. Kallo ɗaya ta musu ta ɗauke kanta ta hanyar ƙofar falo da mugun sauri tana Fita ko ta kwasa da gudu ta yi gate. Da gudu shi ma Walid ya bi ta. Daidai gate ya cin mata ya riƙe ta. Ta kwakusa wani uban ihu tana kwalawa babanta kira, "Abi, abi, abi!" Ƙoƙarin ƙwacewa daga hannun Walid take tana kai masa duka alamun ya sake ta. Girgiza mata kai Walid ya ce, "Please Sabiha, listen to me, dan Allah. It's me, it's me, your Walid. I'm not going to hurt you. Stop jin tsoro na, kin ji Sabiha?" Ture shi tai tana bubbuge hannun shi, looking at this fiskan shi cike da tsana, irin kallon tsanan nan ne take mishi tare da ta cewa, "Don't touch me, stop touching me, and my name is Widat, not Sabiha." Da Larabci fa take magana, saboda ni ma ban kware ba ne kuma ban san fassara ba na muku da Larabci yasa na ƙyale. "Stop calling me." Ta fashe da kuka tana goge fiskan shi da gyalen, wai tana goge fuskanta da gyalen da ta nannaɗe. Cikin Larabci ta ci gaba da magana tare da cewa, "Me nake yi a nan? Me nake yi da ku? Su waye ku? Is it all cikin shirin om ko duk cikin shirinta ne? I want to see my father and my grandmother." Ganin yadda take kuka ne, ga Walid yana nan ya kasa taimakonta, yanayin da take cike sa Ammi ta tako wajen kusa da ita, ta kama hannunta ta riƙe a hankali ta ce, "Wait, I know you understand English, so I want you to listen to me, please, my daughter." Tsagaita kukanta ta tana kallon Ammi a hankali ta ce, "To mu je ciki mu zauna mu yi magana, ba a nan ba, a bakin gate." Girgizawa Ammi kai kawai ta yi ta ce, "Ni wajen Abbi zani." Ta fashe da kuka sosai, tausayinta Ammi ya kama ta, ta kasa magana. Ta ɗaga kai ta kalli Walid da idan suka yi ja, yana kallon ta hankali a tashi. Ta tausayi da ya bata ne yasa duk abin nan tunani take yi lokaci ɗaya da ya zo mata zuciya lokacin da ya kawo mata zancen zai aure ta. Da a ce za ta hana shi, da yanzu yana ganin bakinta, ya ce ta hana shi auren wadda yake so. Haka zalika auren farko ta haɗa shi da wadda baya so ba, shi yasa ta bar shi. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Listen to me, Widat, na san baki san mu ba, amma one thing abin da zan iya baki tabbaci a kai shine that I can never hurt you. So now mu je ciki ki faɗa mana ko ke wace ce, sannan daga ina kike, sai mu san ta yadda za mu yi mu maida ki wajen iyayenki. Mun san su ma suna neman ki saboda kin fi shekara ɗaya da mu a nan Najeriya. Mu je ciki." Ganin yadda yarinyar take ɗarɗar su ne yasa ta kai hannunta ta riƙe mata hannu suka yi babban falo, ta zaunar da ita kan kujera. Inda ta zo kowa ya zauna a nitse Ammi ta ce, "Now I need you to calm down, ki daina kukan nan. We are ready to help you, sai mu kai ki wajen iyayenki." A nitse ita ma Widat ta kai hannu ta share hawayenta ta ce, "Nan wani waje ne? How do I end up in Nigeria?" A nitse Ammi ta nuna mata Walid da ke kallonta cikin lokacin har lokacin idon shi sun yi ja. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta da sauri don ta gane shi ne wadda ta gani a bayi ɗazu, kuma shi da ita tsirara. A hankali Ammi ta ce, "That is my son, Dr. Walid Wambai. Yana da babban gidan marayu a Zaria. A cikin wani jirgi aka kawo ki nan garin, aka jefar da ke a cikin ruwa. A cikin ruwan ya tsince ki, aka tsince ki, aka kai ki gidan marayun ɗana, don yana da babban gidan marayu, yana ɗaukan mutane. Saboda yadda kanki ya fashe sai da ya miki aiki. At first wasu halayyar da kike yi ba daidai ba saboda ruwan da yake cikin kanki, sai daga baya zaki zo ki daina har aka yi auren ku." Bata kai ga ƙarisa ba Walid ta girgiza mata kai alamun kar ta faɗa mata, ta tsallake wajen. Ammi ta yi hakan ta ba ta labarin komai da ya same ta tas, har ma da abin da ya sa Walid bai ba da sanarwa a kanta ba saboda kar a zo a kashe ta, ya dawo mai neman ta ya dawo ya kashe ta. Kasa daina kuka ta yi. A hankali Ammi ta ce, "Kin san waye yake son kashe ki? Me ya faru? Za ki iya tuno da last abin da ya faru a rayuwarki?" Cikin muryar kuka ta ce, "Abin da na tuno." Ta gyaɗa mata kai. Ammi ta shiru kamar mai tunani ta ce, "Ranar aure na da Ahmad komai ya faru. Ba Walid kaɗai ba, kowa na ɗakin sai da gaban shi yanke ya faɗi." Ta ci gaba da bayani, "Allah kaɗai ya san wani hali mijina yake ciki. Kun ce na kai shekara ɗaya a tare da ku a nan. Oh my God, Ahmad Abi amma must be super worry." Ta yi magana tana fashewa da wani kuka. Ammi bata hana ta kuka ba don ita ma yanzu kuka take so ta yi jin Wida tana da miji. Wannan wani irin tashin hankali ne. Ta kai kusan minti 5 tana kuka kafin ta shiru ta ce, "Sunana Widad bin Usman Benjalun, ni haifaffiyar Morocco ce.
Iyayena da komai nawa duka daga can suke. Ina karatu, ina karantar mass comm a ƙasar Egypt, shekara ta ta biyu kenan ina nan. Wannan yare da kuka ji ina muku magana da shi, mahaifiyata ta rasu da shi. Mahaifiyata ta ɗan yi shiru haɗi da share hawaye da suka zubo mata, ta ce, "Kansa ne ya kashe ta. Ni kaɗai mahaifiyata ta haifa. Step mom ɗina, wato ba ta so na. Ranar aure na ban san me ya faru ba, na farka na ganni a cikin wani jirgi a wani daji." Take ta fara ba su labarin abin da ya faru. "Yanzu I need to see my abi, ku kai ni wajen shi. I need to tell him abin da ta yi mini, kar shi ma ta kashe shi, saboda is just after dukiyan Abbi kawai take so. Ku kai ni gida yanzu." Shiru Ammi ta yi tana tausayinta. Ta nisa ta ce, "Wai da mu ba 'yan ƙasan Morocco ba ne. Ko da za mu je garin ku, dole sai mun yi shirye-shiryen takardun shiga ƙasar. Ba na son ki kira mahaifinki. Matan nan idan ta ji za ta yi wani mummunan abu in ta ji kina raye. Gwara mu je kawai a bazata, sai dai ta gan mu. Yanzu ki haƙuri, ki ba mu kwana 2 zuwa 3, za mu yi shirye-shirye da ta neman takardu, mu ɗunguma mu mai da ke gidanku, kin ji?" A hankali ta ce, "To mijina fa, shi Ahmad fa? Shi ma ina so in kira shi a sirri, hankalin shi ya kwanta." Wani irin tari Walid ya fara da sauri. Amma ta ba ta ɗan dube su, suka dube shi ita da mom har sun yo kan shi. Tari yake sosai, bata san lokacin da ta sake salati ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Walid, sha ruwa mana." A haka kuwa Abdul ya kawo ruwa kai mishi bakin shi, kamar ba shi ake bawa ba, ya zube a sumewar wasu ya san dare. Hauka ne kawai Ammi bata yi ba. Da sauri mom ta riƙe Ammi ta ce, "Kwantar da hankalinki, Adda, dan Allah." Cikin wani yanayi na kamar wacce za ta zare, Ammi ta ce, "Walid idan ya rasa ransa, ya rasa yarinyar nan, na tabbata mutuwa zai yi kawai shine." Kallon Abdul mom ta ce, "Ka ɗauke shi mu je mota." Ta kalli Ammi ta ce, "Ki zauna da ita, kin san ita ma ba lafiya gare ta ba. Ki kira baban shi, wato uncle, ya zo nan domin mu san abin da za a yi. Asma'u, ki zauna ke ma." Ta gyaɗa mata kai, suka ɗauki Walid da ita da Abdul suka fice da shi. Wida ta bi su da kallo, tana zaune inda take dan bata gane Hausan da suke yi ba. Zama Ammi ta kalli Asma'u ta ce, "Kawo mini wayata, Ma'u." Inda ta kawo mata, ta kira uncle. Yana ɗauka, kira ɗaya ta sanar da shi abin da ke faruwa. Ya ma fi Ammi shiga damuwa. Ya kwantar da hankalinki, gane nan zuwa. Am leaving office yanzu nan, duk jirgin da na samu bin shi zan yi. Ya katse waya ya tashi zubur. Wannan takaitacce kenan. Ita ma Widar zazzaɓi ne ya rufe ta, amai take da ƙyar Ammi da Asma'u suka samu ya lafa da ta yi bacci bayan ta sha magungunan ta. Mom ta kira su ta ce jikin Walid da sauƙi, duk dai don ta kwantar musu da hankali ne, domin ko farfadowa bai yi ba. A hankali Walid ke buɗe idon shi da suka masa nauyi, ya ji ana kiran sunan shi. "Walid, my son, son, can you hear me?" Ya ƙarisa buɗe idon shi ta ya sauke su kan uncle da ke zaune yana sanye da kayan wajen aiki. Walid na ganin shi ya zabura zai tashi, uncle ya taimaka masa ya zauna. Uncle ya ce, "Why will you kill yourself akan mace? Zuciyarka fa ta tsayuwa ta yi, ta daina bugawa. Su mom ɗinka ne ba su kawo ka, da ba su kawo ka asibiti da wuri ba, da yanzu ka mutu. Listen, my boy, ko yarinyar nan tana da aure, to sai ta zamo taka. Na maka wannan alkawari, ka nitsu." "Sai inda ƙarfi na ya ƙare wallahi. Ina mahaifinka a ce ba zan sama maka abin da kake so ba? To ko tana da aure sai ta zauna da kai. After all, ka kwantar da hankalinka, Walid. A wannan rayuwar mata nawa ne da dama? To ko irwa kake so, dole sai ka same ta. Abokina ne ma. In dai har ba zan sama maka matar da kake so ba, mai amfani na? Are you ready? So dole za mu tafi Maroko yau ɗin nan da daddare." Hannun uncle ya riƙe a hankali, muryar shi can ƙasa kamar wani mai ƙaramin yaron da ke son kuka, ce, "Uncle, a tsorace nake, a tsorace nake a wannan rayuwa. I'm afraid of losing the love of my life. Ba na so mu je Morocco, uncle. Let's just go back to the Nigeria. Za ta haƙura ta zauna da ni. Idan muka je Morocco shikenan, na rasa ta har abada. Wallahi uncle, zan mutu. Dad, I love, I love, I love Sabiha beyond my words." Sosai sosai uncle ya ji hankalin shi ya tashi. Ya kwantar masa da hankali kafin ya sumbace shi ya ce, "Idan har ina tare da kai a duniyan nan, don't ever jin tsoron komai a rayuwa. Do you trust me, Walid?" Gyaɗa ma kan uncle ɗinsa kai kawai ya ce, "In har you trust me, don't trust me, Trust in me, idan na ce babu wanda ya isa ya raba ka da matarka a duniyan nan, to kowaye bai isa ba. Mu je, duk su mum naka suna gida. Stand up. Ya ɗaga shi kawai ya riƙe shi suka fice. Dama ya riga ya clearing na bill, sannan ya shigar da shi mota suka yi gida. Daidai lokacin da suka isa yammaci ta yi, ɗaki ya kai shi ya jira, ya yi wanka ya fito, kaya masu kyau ya saka, ya feshe jikin shi da turare, ya jawo box ɗin shi ya buɗe, certificate marriage ɗin suna ciki, ya sa hankalin shi ya kwanta, inda ya shirya musu komai da komai ya fito sa shi a mota. Don su mom kuwa dama komai da komai suna airport, inda suka ɗauki private jet wadda ya musu booking. Yana zuwa aka yi komai, jirgin su ya tashi. Sai satar kallon Widat yake yi, domin tun da ya shigo jirgin bai so daidai da sau ɗaya bata iya ɗago kanta ta kalle shi ba, duk da ta je ana gaishe ta ana mata ya jiki. Yanda gaban shi ke faɗuwa ne yasa uncle ya shafi kan shi ce, "Calm down, in yarinyar nan ta soka da yanzu ma za ta soka. It will only take time, time ne zai kai mu, don haka ka bar wannan damuwan." Ya kiɗa wa uncle kai. A haka ya dinga kwantar masa da hankali har jirgin su ya sauka a ƙasar Morocco a iya ƙarfe 6 daidai. Jirgin su ya sauka a airport na Morocco ƙarfe 6n safiya fa kenan nake nufi. Uncle ya riga ya handling na komai da komai nasu, domin babban gida ya kama musu, yana so suna dira kawai a matsayin manyan mutane ne, domin babu raini. Take aka kira masa sunan mahaifin Widat, domin kuwa ya san shi, yana ma deal da manyan mutane na harkan business. Gida suka fara zuwa, duk da sai da Widat ta yi ta musu kuka da bala'i duk aka share ta. Abinci aka ci, ita kuma ta ki ci, sai da daga baya ne ta ci. Sannan kowa je wanka, aka shigo aka shirya cikin shiga ta alfarma. Suka shirya cikin wasu fitinannun native da kuma native na gizna white. An ce duk inda zaka je respect wuri ne, to ka yi yadda ya kamata, ka yi respect na culture naka. Hausawa ne suka taimaka wa ‘yarsu, so don haka dole su yi abin da ya kamata. Sannan Hausawa su ne suka auri ‘yarsu, don haka a Hausawansu za su je gidan Larabawa. Wannan shi ake kira da two different world, wato duniya biyu mabambanta wadda a yau za su haɗu. Shi ma uncle sky blue shadda na gizna ya kafa hularsa da ya ɗaura agogo Rolex, kamar yadda Walid ɗin ma ya ɗaura, Abdul ɗin ma haka. Momi da Ammi kuwa shiga suka yi na leshi da zinarai da ya mugun bala'in kama su. Ita kanta Asma'u cikin shigar atamfa na riga da skirt ta yi wadda ya mugun yi mata kyau. Ita kanta Widat da ta yi mugun kayo, bin su kawai ta yi da kallo, domin bata taɓa ganin irin wannan shiga ba, amma sun yi mugun yi mata kyau, domin ko sun burge ta, sai da ta kasa daina kallon su. Motoci guda uku manya-manya uncle ya kama musu, manyan jifa-jifai na kamfanin da ya kama ne suka iso suka shige mota. Widat ita ce a mota ta gaba domin nuna musu hanya har babban gidansu, gidan Usman Benzalo. Tafiya suke har suka iso a gaban wani dan ƙarerren gida ne da ya yi girman wani ƙaramin ƙauye. Taɓe taɓe, to ko garin Makama bai kai ba bare wani ƙauye. Bodyguard suka tare su, security guard suka tare su, ina za su je? Saukar da gilashin window gefenta kawai aka yi, ta leko, suna ganinta duk mutuwan tsaye suka yi, sun kasa koda motsi, sun kasa kiran sunanta saboda shock. Take aka buɗe musu suka wuce suka yi ciki. Suna shiga, kafin ma motar ta ida parking, ta buɗe motar ta fito ta diro ƙasa. Wani irin ihu take haɗi da kwalawa abin ta kira, "Abi, abi, abi!" Babu inda muryanta bai amsa ba a cikin gidan. Kamar a mafarki yake kwance kan katafaren gadon shiga, ƙare ruwan da ake masa, ya yi busu-busu da gashi ba kaɗan ba, babu kyan gani, ga uban furfuran da ya kama shi. Yana sanye da faran jallabiya da rawani usul, amma da ke kusa da shi tana shafo kanshi, ta koɗe sosai kamar ba ita ba. Daidai lokacin da Om ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo riƙe da madara a kofi, saboda ya ce madara zai sha, suka ji muryar Widad dukansu. Abi da ke bacci wani irin zabura ya buɗe idanun shi ya ce, "Widat." Shafa kanshi amma ta yi ta ce, "Mafarki kai, amma ni ma na ji wannan kiran a cikin mafarkin naka, dan na ji muryanta wallahi. Ga madaranka nan an kawo maka, sha." Ƙara ƙwala masa kira Widad ta bai san lokacin da ya zabura ya sauko daga gadonsa ba, ya cizge ƙare ruwan da aka masa, ya je yaye windon ɗakin shi da ke rufe.
Amma na biye da shi. Wani irin buɗe windon ya yi, gilashin haske ya ƙara sauko masa, yayin da sai da su ma su Walid da ke tsetar ko a tsakar gida suka ɗago kansu suka gani meye ya ƙara haka. Daidai lokacin da Abi ya yaye labulen kuwa ya kallo tsakar gida, haɗa ido ya da ‘'yar shi tilo guda ɗaya a duniya. Tana sanye da baƙar doguwar riga, yatsanta ta sa a hankali ta nuna fuskar Abi da ya mata tsufa sosai kamar ba shi ba. Bakinta na rawa ta ce, "A Abi." Kasa magana ya ce, "Widat." Ganin ya kasa kiran sunan daidai ne yasa ya juya da gudu ya hanyar ƙofa, ita ma ta kwasa da gudu ta ɓangaren su. Walid ya bi ta da gudu domin baya son gudun nan da take yi da ƙaramin cikin da ke jikinta wadda ke barazanan fita. Daidai lokacin da za su wurin za su haura ya ƙaraso, cak ta tsaya, wani irin hawaye yana zubo mata, ta ce, "Abi." A hankali ya ce, "Widat." Ƙara kwasan wani uban gudun ta yi haɗi da daka tsalle ta ɗane jikin shi ta ƙanƙame shi haɗi da fashewa da matsanancin kuka. Daidai lokacin da amma ta fito da gudu haɗi da dogara sandanta saboda sauri, tsabagen sauri har ta turguɗewa ta yi ta tafi za ta faɗi. Walid da bai san daidai lokacin da wani zafin nama da azama yake gefen su ya tallafo ta ba kenan, tsabagen daɗi ta rungume Walid tana masa kiss a kumatu, sannan ta tashi ta sake shi ta rungume Abi da Widad, dukansu a tare kuka suke. Walid kuwa tsayuwa ya yi makari da jikin bene. Wata mata ne ta fito tana sanye da doguwar riga, ta fito fuskanta kini-kini kamar za ta mutu tana kallon su. In ta zo gaban su ta wuce ta bayan ta ya kalla ya ga tana riƙe da wuƙa. Daidai lokacin da ta isa gare su kuwa ta ɗaga wuƙa. In ta ɗaga wuƙa kenan Walid ya wani uban duka tsalle da wani zafin nama ya fisge hannunta tare da murɗa hannunta da ƙarfi, ta sauke wani uban ƙara na azaba. Da sauri Abi da amma da Widad suka juyo cike da masifa. Da harshen Larabci Om ta ce, "Barni na kashe wannan annobar yarinyar, saboda ita na kasa samun soyayya da kuɗin mijina, haka kuma ‘'yata ta kasa samun both of them. I make sure na yi ma Widat abin da zai sa ba za ta dawo ba, ubanta ba zai taɓa ganin ta ba. Amma ya aka yi mayyar yarinyar nan ta dawo? Su waye ku? Ka sake min hannuna." Da harshen Larabci take magana, yayin da Walid ɗin ma da Larabci yake cewa, "So you are wannan muguwar tsinanniyar matan ko?" Wani uban murɗa hannunta ya yi, sai ga hannu ya yi wani irin ras, hannu ya karya wuƙa ya faɗi ƙasa, ta zube ƙasa tana ihu. A hankali Abbi ya ciro wayar shi ya kira babban polis na garin baki ɗaya, ce a turo masa mutane. Ko minti 5 ba a yi ba kuwa da kira sai ga polisawa sun cika gida. Abinka da babban mutum me faɗa a ji, shegiya naira maganin wulaƙanci. Kai Allah ga kuɗa mu. Take aka zo aka ɗauki statement aka yi gaba da Um tana kuka. A lokacin aka samu nutsuwa, Abbi ya ce, "Mu zauna, mu zauna." Take ma'aikatan gida suka fara sintiri domin kawo musu abubuwan taɓawa da ƙwalama. Widat na manne cikin mahaifinta. Take aka fara kiran family family, yayin da aka kira familin su Ahmad har sai da ya kusa hauka kafin ka ce mai familin su Ahmad sun zo. Tun da ya shigo Walid ke kallon Ahmad wadda ke sanye da kayan Larabawa, idanun shi ƙurr akan Widat da ke masa wani kallon tsantsar so. Tashi ta a hankali za ta rungume shi, Walid ya daka mata wani mugun tsawa wadda sai da duk wadda ke wurin suka firgita cike da razana suka juyo suna kallon shi. "Karki kuskura ki rungume shi." Sai ta tsaya tana kallon shi kamar yadda Ahmad ya tsaya yana kallon shi. Tashi Walid ya yi kamar wadda ya soma taɓuwa, ya ƙarisa inda take a zuciya ya sa hannu ya jawo ta kusa da shi tare da kallon Ahmad da babu alamun tsoro ko kunya a tattare da shi ce, "She is my wife, Ahmad, kar ka kuskura ka taɓa ta." Shi ma Ahmad ɗin cikin fushi da tsantsar kishin da ya taso masa ya ce, "Widat can never be your wife. Nobody can become husband a gare ta other than me. Ko da Widat za ta auri wani, Widat can never marry a man from a different world da ba namu ba." Cikin wani irin yanayi da jarumtaka Walid ya sa ya sakar masa da murmushi ya ce, "Let's mu buga wasan mu gani, two different world za su haɗu." Cikin fushi sosai Ahmad ya nuna masa yatsa da Larabci da Turanci yake cewa, "Duniya biyu mabambanta ba za su taɓa haɗuwa ba. Ka taɓa ganin inda ruwa da turare suka haɗu?"
Ba zai taɓa yiwuwa ba, ruwa daban ne, turare daban ne. Na faɗa maka ba zai yiwu ba, mu Larabawa ne. So don haka Larabawa ba su yi da wata ƙabila. To alhamdulillah, a nan zan dakata. Larabawa, ni ma sai na je na auro Balarabiya. To Katsinawa, ku haɗa mini kuɗin auro Balarabiya. So don haka ku kuma Burnawa, ƙamshi za ku haɗu. So don haka duka duka a nan zan dakata a cikin littafinmu mai taken Duniya Biyu Mabambanta. Sai yanzu ne ma na gano me Duniya Biyu Mabambantan. So don haka a madadin marubuciya Ɗan Hamza, angon Nana Khadija ke cewa a huta lafiya. Ina nufin mijin Nana Khadija fa kenan, baban Sadiq da Fatima. Kai, Allah ya raya mun ku ‘yan biyuna. To shikenan, mu je zuwa littafi na gaba.